Jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Teemah Makamashi, ta fusata akan wani hoto da wani daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ya yaɗa a social media. Wani mai sana'ar shirya fim ne ya shiga ɗakin da aka kwantar da tsohuwar jaruma a masana'antar fim, wato Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila a cikin shirin Labarina, wacce ta yi hatsari a satin da ya huce, inda aka garzaya da ita asibiti har ta rasa ɗanta da kuma ƙanin mijinta a wannan hatsari. Sai dai shi kuma ɗaya daga cikin 'yan masana'antar fim ta Kannywood, wato Mansur Makeup, ya shiga ɗakin da niyyar duba ta, inda ya ɗauki hotonta ya yaɗa a duniya. Wannan abu ya ɓata wa da yawa daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood rai, inda Teemah Makamashi ta fito a rai a ɓace tana magana cewa su fa ba za su yarda da wannan abun ba, dole sai sun ɗauki mataki a kan wannan bawan Allah.
Mai hankali ne zai wannan abun? Gaskiya baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba, kuma wallahi sai an yi kira na gaggawa na meeting a kanka. Ka shiga cikin ɗakin majinyaci, bai san bata san yarinya nan bata san inda kanta yake ba, tana fama da laruran da Allah ya ɗaura mata, ka je ka ɗauko hoto ka zo ka nuna wa duniya halin da take ciki. A ce maka me ka samu me? In Allah ya yadda, in Allah ya yadda, duk abin da kake nema ba za ka same shi ba. Wallahi azim, duk abin da aka ne kake nema, in dai akan followers ne, ba za ka same shi ba. Kuma wallahi sai mun ɗauki mummunan mataki akan ka. Ai mun gane ka. Ka shiga ka ɗauke ta a hoto tana cikin wani hali, bata san inda take ba. Eh, madadin a mata addu'a, Ubangiji Allah ya kama ta ɗauki ya fitar daga cikin wannan azaba da take fama, sai ka je ka ɗauki hoto ka zo ka nuna duniya. Wa za ka burge? Wa za ka burge? Me za ka samu? Wannan social media da kuke gani fa, sai fa mun kiyaye, mun yi a hankali. Ta yi accident, ɗanta ya rasu, bata san inda kanta yake ba, ƙanin mijinta ya mutu, bata san inda take ba. Kawai ka je ka ɗauki hotonta don ka zo ka a bi ka ko ka tara followers ko kuma ka tara viewers, shikenan. Ba ta ita kake ba, ta abin duniya kake. Wallahi azim ba za ka samu abin da kake nema ba, kuma duk shekarunka wallahi sai an hukunta ka. Wannan rashin hankali ne, dabbanci ne da rashin tunani. Da girmanka da wayanka da hankalinka, ba ka da imani ne ka zo ka yi posting ɗin wannan abu haka a duniya? Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, babu kuma wanda ya fi ƙarfin larura Allah ya ɗaura masa. Ba wanda ya fi ƙarfin haka, hanni mai magana, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddarar Ubangiji. Madadin a mata addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ka mata ɗauki, Allah Ubangiji ya ji ɗanta, Allah ya ji ƙanin mijinta, madadin a haka sai kai je ka ɗauko hotonta bata san inda kanta yake ba, ka zo kai posting. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanka. Wallahi, wallahi daga kanta ba za ka ƙara ba. Wannan ai tozarci ne. In iyayenka aka yi wa haka, ko mahaifiyarka ko ƙanwarka aka yi wa haka, za ka ji daɗi? Wai me muke nema ne a duniya a social media nan? Shi yasa a social media za ka ƙare kuma babu abin da za ka samu. Yanzu kai ka je ka ɗauki wannan abu, an hana shiga wurin Maryam, an hana shiga gunta, sai da ka bari yar uwarta ta shiga, ka zo ka shiga, ka je ka yi snapping hotonta ka kawo duniya don ka burge wa. Za ka burge ta kiki azzalimi mugu kawai. Wannan irin rashin hankali ne, mara mutunci, mara tunani, mara lissafi. Shekarun banza kai, wallahi azim. Tir da halinka wallahi.